Manyan malamai a cikin malaman hadisi da na Alƙur'ani da na fiqh da na tafsiri an samu da yawan su ba su yi aure ba. Malam Abu Ghudda ya yi ƙoƙarin tattara malaman da ya samu a fannoni daban-daban waɗanda ba su yi aure ba, ya samo mutane ina jin 30 ko da bakwai ko da shida. A cikin malamai 36 na akwai mace guda ɗaya, Malama Karima, wacce ta rawaito Sahihul Bukhari. Ta shekara 80 tana karantar da hadisi amma ba ta yi aure ba. A cikinsa akwai al'imamun Nawawi wanda ya zama baban kowa, kowa akwai arba'una hadis a gidansa, akwai Riyadus Salihin a gidansa, akwai al'azkar a gidansa. To wannan malamin shi ma bai aure ba. An bi rayuwarsa kaf an ga bai aure ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi da ma rayuwar duk ta ƙare a gwagwarmayan kurkuku, ɗauri, munazara, kaza kaza, saboda haka shi ma bai aure ba. Imam Tabari mai tafsirin nan na tafsirin Tabari, shi ma bai aure ba. To haka ya kawo su da malaman tafsiri da na fiqhu da na luga da na aqida, duk fannoni daban-daban. Wataƙila lokaci, tunda suna duba aure suna duba nauyi. Kun san fa mu wani abin ganganci fa muke. Allah, wani in ya duba sharaɗin aure da nauyin aure da abubuwan da ke hawa kansa akan aure sai ga lokaci bai ba. A kan ƙara turawa. Amma mu al'adarmu da kuma addininmu mun yi riko da shi, shi yasa da ka samu dama sai ka yi aure, da ka samu dama ka ƙara, je duk rigima da za a yi daga ciki.